Sunan vector mu cart, cart ɗin da ake amfani da shi a supermarket. Sai mu sa element a cikin, mu ce cart dot push back, mu buɗe haka, mu sa milk a quotation saboda text ne. Mu fita nan mu yi haka. So zan iya copying wannan, in yi Control C. A cikin wannan bidiyon mun kuma mun zo mu koyi wani abu a C++, sunan wannan abun vector. Me vector, 'yan uwa? Vector yana da real life application sosai a cikin C++, musamman in kana haɗa game, kana koyon game programming da C++, za ka yi ta ganin vector sai ka gaji da kallon shi. In fact, za ka ma iya tunanin cewa anya in babu vector games za su yi kuwa? So farko misali, in ka ce hash include iostream haka, sai muka ce hash include vector haka, sai muka ce using namespace std haka, sai muka buɗe wannan, ka ci gaba tafiya a hankali dai. Farko kafin ka fahimci vector, ina so ka mu ɗan tuna, mu ɗan yi revision akan array. Idan ka zo ka ce int, sai ka ce haka numbers ko wannan array ɗin numbers, muna so ya ajiye nambobi ne, muna so mu ajiye, ya ajiye nambobi guda uku. Shi sai ka sa masa size. Idan ka sa size, kana nufin wannan array ɗin number guda uku kawai zai riƙe, kuma in har dai ka zo ka samu number na huɗu, to ba zai shigo cikin nan wajen ba. Ka ɗauke shi kamar wani bokatin plastic ne. In ruwa a cikin bokatin plastic ya cika, to ba zai taɓa iya ɗiban ruwa fiye da abin da zai ɗiba ba. So wannan shi ne. Shi kuma vector ka ɗauke shi kamar tube ne, tube ɗin mota. In ruwa ya cika ma zai na expanding, yana buɗuwa. So bari mu koyi yadda vector yake aiki. Shi vector farko sai ka kawo masa wannan header file ɗinsa, sai ka kawo masa hash include vector. So bayan ka kawo declaration ɗinsa nan wajen shine sai ka yi haka, sai ka ce vector. Idan ka ce vector, sai ka buɗe less than haka, sai ka sa int, data type kenan. Kana nufin wannan vector integer zai riƙe. Me sunan vector? Sai ka masa suna numbers haka. Shikenan, ka yi declaring vector. So tunda ka yi declaring vector, idan kana so ka sa element a cikin vector ɗin, shi ba ruwansa da size fa, kawai haka za ka yi, sai ka ce push back, sai ka kira sunan vector. Bayan ka yi declaring vector ɗinka, idan kana so ka sa element a cikin wannan vector ɗin, muna so mu sa abu a cikin vector mu, sai mu ce numbers, sunan vector ɗin, dot, kun kalla, push back haka, push haka, push back. Sai mu samu, muna so na farko ya riƙe 10, sai ka zo ka sa wannan haka nan. Mu sake ce numbers dot, wai yana so na rubuta ne fa, ni kuma ba na son rubuta wannan ne. Push back, mu sa 20. Muna ta sa, muna ta tusa masa abu, ana ta tusawa. Numbers dot push back 30 haka. So mun sa nambobi guda uku a ciki. Idan kana so Excel, wai Excel ya riƙe bakina. In muna son C++ ya fitar mana da element ɗin da suke ciki, kawai da mu zo mu ce cout, sai mu ce numbers haka, sai mu yi haka, sai mu sa 0. 0 shine na farko. So yanzu idan muka yi running haka, ya kawo mana 10, gashi ga 10 a nan, shine number mu da yake ciki, number farko kenan. In kana so ka ga number na biyu, ka zo ƙasa ka ce cout numbers, sunan vector ɗin, sorry, babu dot, sai mu buɗe haka, sai mu ce 1, sai mu yi running program ɗinmu, F11 kenan, mu yi compiling, mu yi running. Kun gani sai ya haɗa, ya kawo 10 ne, wai 10 daban 20, amma ya haɗa. Kun san me yasa ya haɗa yi? Saboda ban yi breaking line ba.
Ban sa end line ba, inda na zo nan haka na ce cout end line haka, da yayi shikenan. So yanzu anan kenan yadda yake aiki kenan. Yanzu bari mu amfani da wannan program ɗin mu dan haɗa wani abu mai ɗan fasali mu kalla. Idan kana so ka san size, size shine abubuwa nawa ne a ciki. In kun lura, abubuwa uku ne a cikin nan ko? To muna so mu san size, kawai haka za mu zo nan. Bari in end line a nan. Haka. Sai yanzu in ce cout numbers dot size haka. Numbers dot size. Shikenan. C++ zai kawo mana yawan size, element nawa ne a cikin vector ɗinmu, abubuwa guda nawa ne a ciki. Sai mu yi running. Ya ce abubuwa guda uku ne. Akwai abu guda uku a cikin vector ɗinmu. Akwai abu guda uku a cikin vector ɗinmu. So yanzu bari mu zo nan mu goge wannan abubuwan duka. Nan ma bari mu canza vector ɗin yanzu. Mu mai da shi ya koma string. String shine zai riƙe text ne, zai riƙe bunch of text. So tunda muna so ya riƙe bunch of text ne, ya za mu yi da shi? Sai ka rubuta string a ciki. Sai mu sa cat haka. Sunan vector mu cat. Cat ɗin da ake amfani da shi a supermarket. Sai mu sa element a ciki, mu ce cat dot push back, mu buɗe haka, mu sa milk a quotation saboda text ne. Mu fita nan mu yi haka. So zan iya copying wannan, in yi control C, in zo nan yi control V, in zo nan yi control V. A nan sai in canza, sai in mai da wannan bread, biredi. A nan sai in mai da wannan Lipton haka. So shikenan. Idan ina so Excel ya fitar min da C++ ya fitar min da su, sai in yi amfani da array ɗina. Sai in ce cout farko haka a nan, shopping items haka haka. Sai mu yi amfani da for loop. Kun san for loop kusan ta ko ta ina yana aiki. Int I equal to 0 haka, I less than, sai ka sa cat dot size, ƙasa da size ɗin cat ɗin, shine size ɗin vector ɗinka kenan. Sai kuma I plus plus kenan. Sai mu buɗe, sai mu ce cout cat I haka, ya mu end line. Shikenan, mun gama program ɗinmu. So zai fitar maka da duka element ɗin cikinsa. Gashi nan, shopping list, shopping items, milk, bread, Lipton da sauransu. In ka ji daɗin bidiyon nan, ka mana liking, ka yi following, ka yi subscribing, ka yi comment. Mun gode.